Maryam, a iya watannin da muka yi da ke, na saba da ke. Kuma gaskiya zuciyata ta kwanta da ke sosai 100%. Hakan ya sa na yanke hukuncin in rayu da ke har abada. Sai dai gudun faruwar wasu abubuwa yanzu har zuwa nan gaba.
Me kake nufi?
Laifina ne. Dubi inda nake zaune, sai ka ce ɗakin akurki.
Dan sani kun sani, sai dai ku ce ba ku taɓa ganina ba.
To bara ki ji in gaya miki, an farga an sa ranar aure na da Ahmad. Don haka in bakin ciki sai dai ku mutu.
Kai haƙuri bawan Allah, ba za mu iya hawa motar ka ba. Wannan irin tarbiyyar da aka ba mu a gidanmu kenan. Ba ma taɓa sakin jiki da mutumin da ba mu taɓa gani ba a karon farko.
Ba dai wanda muke jin muryarsa kullum a gidan rediyo ba.
To ai ni lokuta na suna da tsada. Sai dai in zaka siya.
To bari ka ji in gaya maka, ko abinci ne nake ci, ba na yadda in yi shiyarin cokali ɗaya da wani. Ballantana kuma in haɗa miji ɗaya da wata.
Kin taro mashin da ba za ki iya bugawa ba.
Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah.